Kamar kwanaki 4 kenan, Amurka da Isra'ila sun kai ma Iran hari. Sun aika bama-bamai, sun lalata abubuwa. Iran ta ce ba za ta zauna ta yi shiru ba, ba za ta bar a yi mata cin huska ba. Ita kuma ta kai nata ramuwar. A cikin wannan musayan da ake yi, ƙasar Amurka da Isra'ila sun kai bama-baman da suka kawo ƙarshen rayuwar shugaban ƙasar Iran, wato Ayatollah Khomeini. Ya kamata mu fahimci Ayatollah Khomeini ba wai irin normal president ko wani shugaban ƙasa ba ne. Shugabancin Ayatollah Khomeini shugabanci ne da yana da alaƙa da addinin ƙasar gaba ɗaya. Mutuwan Ayatollah Khomeini ya sa 'yan Iranawa sun husata, hushinsu ya ƙara yin sama. Wannan ya sa suna aika bama-bamai a duk inda suka san za a samu Isra'ila ko Amurka. Middle East na nesa da ainihin inda Amurka yake, amma Isra'ila tana kusa da Iran. Ta haka idan Iran ta tashi jefa bama-bamanta, za ta iya kaiwa ƙasar Isra'ila. Amma idan tana son ta yi wa ƙasar Amurka illa, sai dai ta bibiyi ina Amurka suke da gurbin da suka ajiye rundunansu da kayan yakinsu. Wannan kuma suna da shi a duk ƙasashen da suka kewaye Iran a Middle East, Qatar, Saudi Arabia da irin wujaje haka gaba ɗaya. Wannan abin idan ba sa hankali ba zai iya kaiwa wani matsayi. Ba na so in ba mu labari ba ne, idan kana son ka samu update da labarin abin da ke gudana, kana buƙatar ka bibiyi labarai yau da kullum. Amma idan ka tashi bibiyar labarai, akwai abubuwan da nake son na yi jan hankali a kai. Ana yaki wata ƙasa, yawancinmu muna nisa, kila kana Najeriya, kila kana Ghana, kila kana Niger, kila kana Gabon, kila kana wani gurin da ba ka kusa da inda wannan abin ke faruwa. Amma ga abin da nake son na jawo hankalinmu a kai. Na farko, muna cikin duniyar da ana kiranta globalized world. Duniya ce da an wanzu amma ana tare da juna. Abin da ke faruwa nesa yana da tasiri a inda kake, wa in kana kai ba ka ankaro da wannan ba. Wannan abu na farkon da nake son ka gane kenan idan ka tashi neman abin da kake son ka yi supporting a cikin wannan yaƙin. Sa'an nan abu na biyu, akwai ɓangaren addini a cikin wannan lamarin duk gaba ɗaya. Zai iya yin tasiri a duk inda ka samu kanka. Zance ake yi na ƙasar Iran tana tsakiya, kewayenta akwai ƙasashen Larabawa. Yawancin waɗannan ƙasashen Larabawar ba su jituwa da ƙasar Iran. Sanadiyyan haka, bambancin ra'ayi na addini. Iranawa yawancinsu 'yan Shi'a ne. Idan kana son ka fahimci wannan da tasirin shi da yadda aka samo rashin jituwa tsakanin ƙasar Iran da musamman kamar ƙasar Saudiyya da ƙasar Turkey da wasu abubuwa, kana buƙatar ka karanta tarihi. Amma a yanda lamarin yake a halin yanzu, ba su da alaƙa mai kyau da ƙasashen Larabawan da ke kewaye da su. Kuma asalin wannan akwai lamari na siyasa, sa'an nan akwai lamari na addini. Shi'awa ne da Sunnawa ba su cika haɗuwa ba. Wannan tarihin tana da nisa kuma ta bar ciwo mai zafi a cikin zukatan waɗannan ƙasashen gaba ɗaya. Abin da yawancinmu muke yi musulmai idan wani abu haka ya tashi shine mu dinga neman da a ce musulman ƙasar gaba ɗaya, Larabawan gaba ɗaya sun haɗa ƙarfi da ƙarfe domin su yaki makiyansu, a Isra'ila da Amurka. Wannan gaskiya ne. Ubangiji ya nuna mana cewa la tanaza'u fatafshalu wa tazhaba rihukum. Wannan idan Allah ya yi magana, ba yanda za a yi ka je ka ci karo da wannan maganan ba ka samu matsala ba. Dama ya riga ya yi muna jin hankali, ya ce kada mu yi irin waɗannan ja in ja, in ya zo sai mu yi failing. Idan mun yi failing, sai ruhinmu da izzanmu ya gudu, makiyanka ba za su ji tsoronku ba. Kuna da ƙarfi amma ƙarfinku ba nan wuri tattare ɗaya. Taka za a yi da ku yanda aka ga dama, divide and rule, haka lamarin yake. Amma ga irin yadda muke ciki, an tun riga an rarraba. Meye za mu yi tsakani ni da kai? Abin da ya sa na ce zai iya yin tasiri a duk inda kake shine haka. Already muna da matsala na rashin jituwar addini a duk inda kake a cikin duniya. Wadda kana Najeriya ne ko kana Ghana ko kana Niger, duk inda ka samu kanka, akwai wannan tension da ake samu na addini, musamman tsakanin Sunna.
Da maybe kila yan bid'a ko kila yan Shi'a. Idan wannan abin ya faru, mutane masu zafin ra'ayi da riko da wasu ra'ayinsu za su iya ganin dan uwansu kamar mutumin Saudiya ne. Ba su la'akari cewa wannan dan sunnan da ke ƙasar Najeriya ko Ghana ba dan Saudiya ba ne, dan uwansu ne yana ƙasarsu. Amma za su ɗau hushin mutanen Saudiyan da ba su mara wa Iran baya ba, su dora a kan dan uwansu da ke Najeriya. Sai suna ganin tun da kai sunna ne kana tare da wannan Larabawan Saudiya, ta haka kai bari mu kawo maka abin nan. Akwai masu wannan zafin ra'ayin. Jan hankali nake yi cewa mu yi hankali idan mun tashi wannan, sabida siyasan ƙasashen waje ba lalle ne mu fahimce su ba. Zai baka mamaki yanda wasu Larabawan ko Turawan ba su san ma yanda kuke gudanar da kanku Afirka ba. Ya baka mamaki. Ya baka mamaki ba su san ya kuke ciki ba. Sun dan sai kuna nan kuna rayuwarku. Amma idan ka auna musuluncin mutanen ƙasarka da musuluncin da siyasar ƙasashen waje, za ka iya kawo ma ƙasarka babbar matsala. A halin da ake ciki yanzu haka, Najeriya muna fuskantar matsaloli na rashin tsaro da makamantansu. Haka zalika wasu ƙasashen da suke kewaye da ƙasar Ghana ana samun waɗannan barazana na terrorism da sauransu. Ba ma buƙatar irin wannan tension ya zo ya karu a kai, alabashin ya zamto yaƙin da ba namu ba, ko bai kai gare mu ba, da kanmu da kanmu mu jawo shi ya shafi kanmu. Kuma idan hakan ya faru, ba wai lalle ya kai gare mu ba ne, yin hannuwanmu da kanmu ne da rashin fahimtar mu. Ta haka muna buƙatar mu yi la'akari da wannan da irin furucin da za mu ɗinka yi wa junanmu. Sabida idan ka hau kan kafofin sada zumunta kana wani zance, kurum sai mutane a ɗauke ka wani fasali daban. Fala Allah, kai abin da ka hango mutane ba su hango ba, kai abin da ka karanci mutane ba su karanci ba, amma zafi na yanda abubuwa suke faruwa, sai mutane su hukunta ka a kan intanet, sai abin ya yi zafi. Ta haka don Allah muna buƙatar addu'a ne, ba irin wannan sa'insa ba. Abu na farko kenan. Sa'an nan abu na biyu wanda ina ga yana da muhimmanci. Wannan yaƙin da ke faruwa, tsakani da Allah, duk da dai muna ganin ana musayar bama-bamai, ni da kai ba mu san abin da ke faruwa ba. Ba mu san abin da ke faruwa ba. Ka gan siyasan duniya da shugabancin duniya, akwai wani abubuwan da ke iya faruwa sukan iya hargitsa lamari na kai tsaye. Kun da kuke nesa sai ku ɗauka kamar ga abin da ke faruwa bayan sun yi wasu yarjejeniyansu ne a ƙasa. Kila kai kana ganin addini ya sa ake abin nan, kila kai kana ganin launin fata ya sa, kila kai kana ganin kamar wani fili ne ya sa. Alhalin kila wani ne sabida kare wani interest, personal interest ɗinsa, ya sa kurum ya kai mutane yaki. Tarihi ya nuna mana cewa yawancin shugabanni suna iya jefa mutanensu a yaki sakamakon wani personal interest nasu. Zai zamto suna gudun wani abu ko suna tsoron wani abu. Ka ɗau shugabar Isra'ila alal misali. Akwai masu cewa yaƙin da ya ci gaba yana yi da ƙasar Gaza, har ya zo yanzu yake fama ya shiga da wannan yaƙin da ake yi da ƙasar Iran, ba komai ya sa ba illa yana tsoron rikon shi da za a yi, a tsare shi sakamakon wani corruption cases da ake ci da shi a ƙasar shi. Yawancin mutane ba su san wannan abin na faruwa ba. Har wa yau gashi nan a ƙasar Amurka, shugaban ƙasar Amurka yana nan yana fama da wannan babbar matsalar da ya hudo kai na wani mutumin da aka kama shi da laifin cinikin yara wurin bautar da su da mai da su karuwai. Manyan mutane na cikin wannan lamarin, ana kiran shi Jeffrey Epstein. Yawancinmu mun san da wannan labarin. Ana cikin wannan, sai wannan kurum ya ɓarke. Ko shin zai iya zamtowa wani abu ne? Mutane na zance suna cewa kila zai iya zamtowa abu ne da aka ɗauko aka ajiye domin a janye hankalin mutane daga wannan abu. Zancen da nake yi, idan ba ka san abin da ke faruwa a kan iska ba, ga abin da ya kamata ka duba. Meye tasirin da wannan abin ke ta faru da shi? Na farko, tasirin shi ne mutane na rasa rayuwarsu a duk inda aka yi yaki. Wannan shi ya kawo ni kan gaba ta ƙarshe. Zamanin nan yaki yana da muni.
Amma masu kai yakin da mun da muke nesa muke kallo, kila ba ma ganin munin yakin. Mun san mutane na mutuwa. Inda kake ka san mutane na mutuwa. Za ka yi ka ji rasuwa, o wacce Allah ya yi mata rasuwa, amma ko a jikinka. Wani lokaci kake ji kamar abu ya taɓa ka? Na farko, imma mutuwan ya kai gidanka, lokacin za ka san lalle wani ya mutu. Ko kuwa a'a, kai da kanka ka taka ka kai makabarta, ka ganga kabari, lokacin sai ka gan imani ya shige ka. Me yasa ka gan manzonmu, manzon sira, ya ce mu dinka zuwa muna ziyartar kabari? Bayan cewa mun san mun mutu, mutum na da mantuwa. Ta haka idan ka je ka ganga abin na faruwa a fili, yana da wani tasirin da yake yi a cikin zuciyarka. Wannan shi yasa a zamanin nan yaki ba kamar na da ba ne, da idan mutum ya kashe mutum yana kallon idon shi ne yake kai shi lahira. Yanzu mutum zai yi amfani da na'ura, ana jefa missiles, ana jefa bama-bamai, rockets, drones, suna zuwa suna wa'annan kisan gaba ɗaya. Amma ka san me? Waɗanda suke kisan ba su gan ana yi. Su gurinsu mutanen da suka mutum namba ne. Ba su ganin idanun mutanen da suka kashe, ba su ganin illan da suke yi a kasa. Ta haka baya shiga a cikin zuciyarsu. Ya zamto kamar wani wasan da ake yi na game, video game da ake gudanarwa. Wannan idan ka hada shi da yanda kafofin sada ko yada labarai yake gudanar da wannan lamarin, sai a dinga hasko maka irin yanda jiragen suke tuma da irin yanda ake jefa bama-bamai, sai abin ya yi kamar fim. Mutanen da suke zamanin nan ko sai ana ji da wani abun nan, mu da muke baya sai a dinka ana ba da fans, yes, ina bayan wani, ina bayan wani, amma ba mu ga mutanen da suka mutu ba. Wannan ya sa ba mu jin tasirin ainihin abin da ke faruwa. Jan hankalin da nake yi shine, idan ka karanci labaran yaki da abubuwan da suka faru na tun farko har yau, abubuwan da za ka rinka ji a cikin lamurran shine mutane sun mutu, an zub da jini, mataye an yi musu fyaɗe, an karya gidaje, masu arziki yanzu an bar sun abin nan. Akwai yakin da aka ji yunwa har mutane suke cin 'yan uwayensu mutane, cannibalism. Mace ce za ta tashi kafin marance, ta san ita ta mutu, sai ta ce wa ‘yarta, idan na mutu ki dafa ni ki yi abinci da ni. Wannan realitin yaki kenan. Ba ma gani. Ta haka ɗan uwa, idan kana nisa, kana jin wannan abin na faruwa, idan ka yi la'akari da abubuwan da na faɗi nan, abin da ya saura da ni da kai shine yi addu'a Allah ya kawo zaman lafiya a gaggauce. Duk wannan abin da ke faruwa, muna addu'a kada Allah ya sa ya ɓarke ya kai wani matsayin da ba ma so. Allah ya gaggauta kawo ƙarshen shi, sabida me? Mutanen da suke jin jiki suke wahala, lamarin wahalansu da tsoronsu ya wuce. Babu abin da Allah zai jarabci mutum da shi rayuwa wanda ya fi tsoro. Wannan shi yasa Ubangiji ya ce, "Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i." Kagan za mu kawo muku bala'i, za mu jarabe ku da wani abu na tsoro, sa'an nan da yunwa. Duk mutumin da ke cikin yaki ko irin wani abu yana cikin tsoro. Muna da ‘yan uwaye wanda sun bar gida domin su gyara gida. Sun fita sun yi nisa da iyaye da masoya da ‘yan uwa da abokan arziki. Suna ƙasashen Dubai, suna ƙasashen Saudi Arabia, suna Middle East, suna cikin Gulf regions ɗin. Sun je su nemo abin da za su gyara gida, wannan abin ya ɓarke. Wasu za su baka labarin cewa akan idanuwansu bama-bamai ke faɗi a gidajen da ke kusa da su. Wannan abin babu daɗi. Duk inda kake duniya, ba naka ne ka rinka ba wani fans, wannan je ka yi, wannan je ka yi ba. Sabida kai gurinka kamar ya zamto game, kana jin shi a zuciyarka kamar wani abu na faruwa, kai kuma a kai hari. Ka roki Allah, Allah ya kawo ƙarshen abin nan a gaggauce. In ya so mu wuce nan wurin. Sabida duk inda aka samu wannan abin na faruwa, wasu ne za su ci riba, masu shan wahala su ne ‘yan kanana kamar mu. Amma waɗanda suka soma yakin ba zai kai gare su ba, da wahala ya kai gare su. Ta haka, Allah ya sa mu gan ƙarshen wannan, Allah ya kawo muna lafiya. Allah ya zantar da hukuncinsa yanda ya dace a kan duk azzalumin duniya. Wannan shi ne, kuma Allah shi ya san yadda zai yi wannan. Allah ya sa mu dace. Salamu alaikum.